Wayanda suka yi Pi Network yanzu haka suna cikin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. So daman shi komi lokaci ne, kuma rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Hausawa. Ban sani ba ko akwai Hausawa masu kallon bidiyon nan, kuma Bafulatani ne kai, ka ajiye mu a comment section. So a yau take, a kamar yadda kuka sani, yanzu haka Pi shine ke trending, kuma Pi insha Allah a duk wanda ya Pi ina mashi congratulation, congratulation, congratulation. Ko da ba a maka migrating ba ko an maka migration, congratulation. Saboda nan gaba Pi ba ƙaramin asset zai zama ba. So kada ka damu wai dan baka samu an shiga kasuwa da kai wato on 20 ba, kada ka damu. Launching za a yi, ba wai an gama mining ba ne. Yanzu ma Pi ya fara. Eh, yanzu ya fara. So a don haka idan baka da Pi, ya kamata ka je ka buɗe app ɗin ka fara mining yanzu. Akwai wayanda da suna ce mana ƙarya ne, suna ce mana shirme ne. Na tabbata da yanzu sun tabbatar da gaskiyan abin, so za su iya zuwa su fara. Idan aka ce muku amfani da referral code, za ku iya samu MustyTech, shine referral code ɗina, so za ku iya aiki da shi, MUSTEE sannan tech. So wannan shine referral code ɗina na Pi. So a yadda ake sayar da shi a gate.io da high price, a za ku ji daga ɗaya daga cikin 'yan uwanmu yadda zai muku bayani akan full yadda ake sayar da shi. Ina fatan 'yan uwa sun fahimta, kuma na tabbata da duk wanda ya Pi yanzu haka yana cikin alkhairi. Allah ya taimaka ya bada sa'a, Allah ya sa shi ne sanadiyyar arzikin dubunnan mutane a cikin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, kai da ma duniya baki ɗaya. A mu shiga cikin wannan bidiyon. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon.
Gate.io wanda za su yi aiki da shi. Gate.io shi ma ga shi nashi. Mun dawo ɓangaren asset, sai ga shi deposit. Deposit on chain za mu taɓa. Bayan mun taɓa deposit on chain, sai mu yi searching PI, ga shi nan Pi, sai mu taɓa Pi Network. Za mu ɗan jira. So ga address na Pi, sai mu copy mu je cikin Pi namu. So daga zarar mun zo Pi Browser, za mu jira. So za mu taɓa Pi wallet. Ga shi nan, sai mu ni zan using da fingerprint, wayanda da passphrase za su yi kuma su ma za su iya su yi. So ga shi ya kawo, sai mu taɓa pay manual. Bari in tura guda uku ko bari in tura biyar kawai. Address ga shi nan, sai in pasting ɗin address. So ga shi, sai send. To za mu yi confirm. To Pi ya riga ya tafi. Abin da za a yi, sai mu koma cikin gate.io. Ga shi nan guda biyar ɗin ya tafi, yanzu sai mu koma gate.io. Za mu ɗan jira wani minti 2 haka. Yawwa, so ga shi bayan wasu mintoci, sai yanzu ya sauka, ga shi nan Pi guda biyar. So bayan ya kawo inda za mu je mu saita price namu muna so. Bayan mun dawo mun taɓa shi, sai ga shi ɓangaren sell, sai ga shi price namu, limit order. Nan gurin shine limit order, in muna so za mu sa market, amma limit order mu za mu sa price namu. Pi guda nawa? Pi guda ɗaya. Price na Pi ɗin fa shine ga abin da ake nufi, 314, 314 US dollar ne, 314 159 shine abin da ake so a saita. So daga zarar mun saita, in muna so yanzu, ga shi nan guda ɗaya zan siyar. So na riga na saita mai farashi, sai in sa sell. Ga shi sell a ƙasa, 314 159, guda ɗaya zan siyar, sai confirm. So yanzu idan na sa, yanzu order nawa ya shiga jerin siyarwa, ga shi nan a ƙasa. So duk wanda ya sa wannan farashin.
Amma yanzu ba zai kasance wannan farashin ne za a saida shi ba. Dalili shine, idan mun lura nan gurin, tun jiya na kawo mana wa'annan, su sun zo sun sa nasu a kaskantaccen farashi. Wannan na kasa kasa 0.01, na biyu 0.02, na uku 0.08, na huɗu 0.1, gashi ya tafi. So sai wa'annan nasu ya ƙare gabaki ɗaya. Idan ya ƙare, sannan za a zo kan farashin wa'annan. So idan yanzu akwai wa'anda suka siye wa'annan ya ƙare, haka haka har za a zo wannan farashin. Da a ce duk wani mai saida Pi haka ya sa kam, ba abin da zai hana a siya Pi. Amma yanzu waƴansun mu ba za su sa wannan farashin ba. Amma ni yanzu na sa ƙwaya ɗaya, idan wani kwarkwar ko wani mahaukaci, don ban tsammani akwai wanda zai zo ya siya wannan farashin ba. Inda a ce duka dai mun sa haka, dole za a samu masu siya, amma in ba a sa duka ba, ba zai yiwu ba. So yanzu bayan na saita na siya na siyarwa, da a ce na siya ma zai yiwu in saita shi yanzu yanzu, zan saita, zan siye na wannan mai 0.01 ɗin. Kun ga a misali, sai in ce zan siya guda 100, guda 100 zan siya. A wani farashi? A farashin 0.01 shine wannan ya sa ba. So gashi, nawa ne kwata-kwata za su ɗauka? Total $1 za su ɗauka. Sai in ce buy, amma ba a bani dama in yi placing ɗin order ba. The coin is unavailable. Zai yiwu ka yi placing order na siyarwa, amma ba zai yiwu ka yi placing order na siya ba. Tun jiya na kawo mana wannan. So wannan shine a taƙaice. Ba matsala, Allah ya kai mu ranar.